DW hantsi leƙa gidan kowa.
Shekaru kusan 9 kenan dai da suka gabata, Maitre Sule Garba, wani ɗan Nijar, masanin ilimin tarihin Misrawan da wato Egyptolog, ya sanar da gano da wata dalar dutse ko pyramid a wani ƙauye mai suna Ɗan Baki a cikin jihar Damagaram ta jamhuriyar Nijar. Dalar dutsen da masanin ya ce ita ce ta farko da Misrawan zamanin mulkin Fir'aunawa suka fara ginawa a yankin na Zandar da ke zama mazauninsu na farko, kafin daga baya su ƙaura zuwa yankin ƙasar Masar ta yanzu, inda ake samun manyan dalillukan dutse da aka fi sani a tarihin duniya na wannan zamani. Hasali ma Maitre Sule Garba ya ce asalin Misrawan da Hausawa ne, kuma rubuce-rubucensu da aka fi sani da suna hieroglyph a turance shine rubutun Hausa na asali. Binciken da kuma waɗansu Amurkawa ƙwararrun masana tarihi da rubuce-rubucen Misrawan da suka bayyana ingancinsa a cikin wani rahoto da suka fitar yau da 'yan makonni bayan wata ziyara da suka kai a dalar dutsen ta garin Ɗanbaki. A cikin shirin namu na hantsi na wannan karo, za mu ji ƙarin bayani kan tarihin salsalar wannan bincike na dalar dutse ta garin Ɗanbaki da kuma alaƙar da Maitre Sule Garba ya gano da ke da akwai tsakanin Misrawan da da kuma Hausawa, musamman ma mazauna yankin jihar Damagaram da ke a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Gazali Abdu Tasawa ne tare da ke muku sallama, sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani a cikin cikakken shirin wanda za mu gabatar muku tare da taimakon abokan aiki.
Shehu Salmanu
Kaji babbar ƙasa, Nijar ƙasa ce da
Uwar gida Nijar, Allah ya ba masa uwar gida Nijar.
Uwar gida Nijar ƙasa ce da
Nijar mai iya ko kuma mai iya.
To madalla, a watan Fabrairun shekara ta 2012 ne Maitre Sule Garba, wani ɗan Nijar ƙwararre a fannin ilimin tarihin Misrawan da da kuma rubuce-rubucen su, ya yi kirarin gano ta dalar dutse irin ta Misrawan da a ƙauyen Ɗanbaki da ke da nisan kilomitoci 20 daga birnin Damagaran ko Zindar a cikin ƙaramar hukumar Turmini. Masanin ya ce ya gano batun wannan dalar dutsen ce a cikin wasu littattafan tarihi na Misrawan da da ya samo daga gidajen ajiyar kayayyakin tarihi na ƙasar Masar ɗin, inda ya saba zuwa lokaci zuwa lokaci a ci gaba da bincike-binciken da ya kwashe shekaru yana yi akan tarihin Misrawan zamanin mulkin Fir'aunoni da kuma rubuce-rubucen su, waɗanda ya ce bincike mai zurfi da ya gudanar ya bashi damar fahimtar cewa Hausa ce tsagwaranta, kuma wannan rubutun nasu shine rubutun asali na Hausawa, kamar dai yadda ya yi ƙarin bayani a firarsu da abokin aikinmu na Yamai, Salisu Bukari.
Kasan tarihin Misira, wato su Misirawa a da sun bar rubutu-rubutu, amma yau da shekara kamar 2000 baya rubutun nan ya ɓace, ba a san kowane irin halce ba ne wa'annan mutanen suke rubutunsu. Sai a 1876 akwai wani masani wanda ake ce ma Champollion, mutumin ƙasar Faransa ne. Shi da ya tafi Misira ya samo wani dutse da ake ce ma Rosette Stone da harshen Ingilishi ko kuma Pierre de la Rosette da harshen Faransanci. To shi ga wannan dutse akwai rubutun mutanen Misira na da, kuma sai an kai tarjama shi a harshen mutanen Girka, kuma an kai tarjama shi a harshen Kibdawa, abinda ake ce ma Copt. To wannan tarjama na Champollion shi ne ya sa su Turawa suka ce an samu an gano yanzu harshen da Fir'aunawa suke yi a danda. To ni da na ɗauki tarjamar da shi Champollion ya yi na mutanen Misira na da, wannan rubutu gaskiya ne da wuya in baka iya Hausa ba za ka gano shi. Me yasa na faɗi haka? Saboda a tarjaman ma da Champollion ya yi akwai Hausa da dama a ciki. Kaga in ka ɗauki ra, Champollion ya yi tarjamar ra kuma ya bata sunan rana. To kenan kaga akwai dangantaka da Hausa. To ni shi ya sa lokacin da na kama aikina sai na ce to tun da dai na gani Champollion bayan rama akwai rubutu da dama wanda suka tabbatar min da lalle akwai dangantaka tsakanin halcin mutanen Misira na da kuma da Hausa. To da nan ne ni kuma da inda Champollion ya tsaya, ni kuma da nan ne na kama aiki.
To Salmanu, Maitre Sule Garba ya ce ya kwashe shekaru da dama yana gudanar da bincike kafin ya iya warware kullin da ke tattare da rubutun na Misrawan da na hieroglyph tare da fahimtarsa a cikin harshen Hausa, kamar dai yadda ya yi ƙarin bayani.
Da mun ka tafi Misira sai na samu littattafan nasu guda biyu. Akwai guda da ake cema littafin saniya, kuma akwai guda da ake cema da Faranshi zan haɗi Litanie de Ré.
Wa'annan littattafan su biyu ne na ɗauko.
Daga can gidan tarihin su ne ka samu?
Eh, daga can na gidan tarihi na Misira, cikakke rubutun Misira ne zalla, babu tarjama, babu komi. Wa'annan littattafan nan guda biyu su na ɗauko muka tahi lokacin na ina Amerika. A can jami'ar da muke mun ka shiga bincike, sai na shekara 7 muna bincike a bisa. To kaɗan kaɗan muna hwashe baki, muna hwasa baki, har na fara gangama su, sai in san abin da aka karanta. To da nan na ka gane ko muka tabbatar da rubutun mutanen Misira Hausa ne. Wai ba tarjama ba ce, a Hausa ne suke yi zunzurutunta, amma Hausa irin ta mutanen Arewa, Arawa, ba wagga Hausa ba kamar tamu wadda an sha juya ta. To kun shi da inda tushen bincikenmu ya samo sassala. Aikina na biyu kenan.
Doce Bele yabawa DW madalla da shirin gana tushen Afirka tarihinmu. Shahararren da suka yi gwagwarmaya magabata, mutuno su da bazar su ne muke takawa. Doce Bele yabawa DW madalla.
A cikin waɗannan littattafan tarihin na Misrawan daɗin ne da ya nazarta, Maitre Sule Garba ya ce ya gano wannan labarin na kasantuwar wannan dalar dutsen a ɗan baki.
Yanzu kaɗan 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 ina gangama rubutun, ina gangama zanen, har na samu na fara karantawa. To a nan ne sai na gani duk a zane in sun kai, duk a zane na ɗaya na biyu za su yi zancen Damagaran. Amma su wadda sun ka faɗi a cikin rubutun, Damagaran tana da kamar kalami guda biyu, duma da garu. Wa'an ga kalamu guda biyu su ne sun ka bada Dumagaram, Dumagaranmu yanzu don ka makin da baya an ka kara ta, amma a cikin shi rubutun nasu Damagaram duma, ita wannan duma ita ce pyramid, shi kuma garu abin da yake kewaye da ita. To kaji abin da ya sa na tabbatar da kuma lalle zancen Damagaran ne suke, na ƙara samun kuzari na ci gaba da wanga aiki. Amma ban tsaya nan ba, su wanda sun ka rubuta ga zanensu, su suna maka zancen tun farkon lokacin da an kai duniya suke maka zancen tarihin na lalle farkon duniya ne. To lokacin nan sun ka ce a Damagaran farkon duniya, lokacin da sun ka kirkiro Damagaran, duka ƙasar ta Damagaran ko ina ka shiga dalar duci ne. Lokacin nan rayuwa a ƙasa ba ta yiwa, inda sun ka rubuta sun ka ce duk ko ina ruwa na. To ita kuma dala an yi ta bisa duci kamar bukka take, amma can ƙasa akwai kogo, kuma a cikin kogon nan sai suka yi gari ruwa cikin kogo. Wani ikon Allah, a waje bai yiwuwa a yi gari, akwai gari ruwa, amma gari ruwan sai inda adda kwai rigage, tunda sun yi zancen rigage. Kawo wajen Tanut yanzu sun yi zancen akwai gari ruwa waje, amma in ka zo kawo wajen ɗan baki lokacin nan wajen kudu duk gari ruwa cikin kogo suke, sai cikin kogo, cikin dalar duci. Kamar yanzu in ka zo ga dalar duci ta ɗan baki ta garin Turmini, kana ganin hawa hawa hawa, ƙofa can take bisa. In ka hau can koli akwai ƙofa, in ka shiga kuma akwai hawa mai sabka ƙasa can cikin kogo. In ka shiga cikin kogo, dan nan cikin kogon ɗan baki wadda sun ka rubuta a cikin zanensu, dan nan sai ka kai har Misira, kuma gari ruwa ne ciki. Shi an ka rubuta cikin wa'anga zane, shi na gani kuma shi na karanto. Wanga Misira da mutane suke gani suna cewa Misira can ne gindin ita tarihin ma na duka al'umma mutanen Misira na da. Amma mutane ba su sani ba, Misira ta yanzu wadda ake zuwa ana zuwa ana yawon buɗe ido. Misira ga inda mutane sun sani abin da an kai Damagaran a da, da ruwa ya zo shahi da wa'ansu yaƙi da sauransu, duka komi ya aka shahe komi, sai sun ka koma Misira. Da sun ka koma Misira sai sun ka sake gini haka, gini suka yi irin wanda sun ka yi a Damagaran, amma dan a tunatar da mutane da za su zo da baya abin da ya faru a Damagaran. To wanda ya karanta zanen Hausa da ya je ya ga garun ƙasar Misira yana tuna da garun Damagaran da an kai. Kuma duk rubutu-rubutun da sun kai a Misira, ko ga gini ko ga su cikin dumakin da sun kai a can Misira, duka abin da suke rubutawa suna tunasar da mutane abin da ya faru a Damagaran lokacin da suke Damagaran.
To Salmanu, al'ummomin yankin garin na Ɗanbaki na cikin jihar Damagaran da dama ne suka jima suna noman gonakinsu a bakin wannan dutse ba tare da amman sanin irin sirrin da ke tattare da shi ba. Sai dai Abdulkadir, wani bafade a masarautar garin Turmini inda wannan ƙauye na Ɗanbaki yake, ya ce duk da haka tun a lokacin kakanni da iyaye ana ɗaukar wannan waje da muhimmanci ta la'akari da yadda Turawa ke yawan ziyartar sa lokaci zuwa lokaci.
Wannan dutse mu dai annan mu da aka zo ne ma bincike muka san sunan shi ɗan baki, mu da zolo da muke ce mishi. To shi wannan dutse daman ma da yake nan tsaki suna ba mu tarihi, suna cewa wannan dutsen wa Turawa dama suna zawa gurin shi da saru, suna zuwa suna kewaya shi, an suka kewaya sai su koma, wani gama su zo a mota, wani gama sai su zo a jirgi. An suka zo a jirgi gewa da shawagi haka suke sai su shirye su. To hali kai ga cewa akwai wani lokaci da wasu suka zo sai suka ɗan ja irin wannan igiya tasu, suka nuna cewa wannan dutsen ko daɗe wannan wurin akwai wani abu da zai ɗauka wani zai ba ɗauki hankalin mutane kuma zai ba da mamaki a wannan wurin. Ku masu aiki a wurin kamar manoman wurin sai ku raka bin gurin a hankali a hankali haka, tunda wata gurin kamar zai fi ƙarfin ku.
Ku mutanen wannan yanki a matsayin me kuke kallon wannan dutse da kuma goye da ke gare shi?
Amma kullum wani dutse kullum mu an ba da haka kullum mu ɗauke shi kullum da dutse ne kullum tarin ƙasa kullum haka. A zamanin nan an ana katar wani gina haka kuna samu wasu karahuna daga kamar kullum kuhai ne dai. Eh, kuna samu wasu karahuna haka abin mamaki haka. Kamar irin ana samu wasu tukunya haka, kamar da wani dutsen niƙa haka.
Damagaram gida. Kowa ya bar gida ya bar shi dai. Malam dawo gida kar a manta da kai. Kowa ya bar gida ya bar shi dai. Malam dawo gida kar a manta da kai.
To Gazali, shi ma dai sarkin garin na Turmini mai martaba Rabi'u Barma Muhammad ya ce biri na neman ya yi kama da mutum dangane da wannan bincike na Maitre Sule Garba, domin kuwa tun a zamanin da kakanninsu ke kiran waɗannan duwatsu da sunaye masu siffanta kamanninsu.
Da dama duwatsun wanda suke da tarihi muna ana gaya mu sunansu haka nan ne ba mu sani ba sai da wannan mai binciken ya zo. Sannan na gaya maka akwai wani dutse mai kamar shi yana kallon shi da ɗan tarar, amma na ce maka gaban zaki muke ce mishi. Ashe shi wannan dutsen hoton zaki ne aka a kwance na kallon wancan, sai wancan ake ce mishi gaban zaki. Daga huzgin shi guda akwai wani ko muna ce mishi mai saniya, ko har da ko gine ma a gurin ginan mai saniya muke ja. Ashe shi ma hoton saniya ce aka yi. Ba idan wannan kanshi akwai in su duwatsun wanda jikinsu akwai makwantan yan da da ake ja. Kowa an yi zo ta ce wannan makwantan yan da ne, makwantan yan da ne, ba wanda ya san komai. Akwai abubuwa biya na tarihi wanda mu ba mu sani ba sai da mai bincike zo sai muka fara ta ashe uwa mu da kakan da suke ga mu sunan wannan dutsen kaza, sunan wannan kaza, ashe hoton abubuwan ne ake da dutsen.
Metro Sule Garba ya ce a yanzu haka akwai tarin garuruwa a Masar waɗanda ke ɗauke da sunaye na Hausawa, wasunsu ma irin waɗanda ake samu a yankin na Damagaran da sauran yankuna na ƙasar Hausa. Lamarin da ke ƙara tabbatar da irin alaƙar da ke da akwai a cewar sa tsakanin Misrawan na da da kuma duniyar Hausa ta yanzu.
Ka gani in ka tafi Misira, su wa'annan pyramid guda uku wanda duk duniya sun san su. Har yanzu a Misira ce musu ake yi pyramid kin Geza. Kuma a can ma Misira inda adda kwai wa'annan pyramid guda uku ce ma garin ake garin Geza. Geza ko kowa ya san Hausa ce. Akwai wani gari kuma da ake ce ma Mai Duma tsakanin Misira da Sudan, iyakan Misira da Sudan. In ka zo za a gwada maka pyramid kin da ake ce ma pyramid kin Mai Duma. Ka gani in ka zo garin Sakara, ka ga duka wa'annan sunan Hausa ne. To ka ji da inda bincikenmu ya samo tushe lalle na tabbatar da akwai dangantaka tsakanin Hausa da kuma yaren mutanen Misira na da.
To Gazali, ko baya ga batun na dalar dutse, wani abin al'ajabi na daban da masanin ya gano a yankin dalar dutsen ta garin Ɗanbaki ta hanyar littattafan tarihin Misrawan da da ya mallaka, shine wasu ƙasusuwan gawawwakin wasu samudawa mutane waɗanda tsayinsu da girmansu ya wuce mizani, da kuma ke ƙara tabbatar da sahihancin binciken nasa da ke bayyana yankin na Damagaram a jerin yankunan da ɗan adam ya girka rayuwa tun a farkon duniya.
Wato yau da shekara 2 da muka tafi wajen can ita dalar dutse Ɗanbaki, tunda a cikin zanen Hausa mutanen Misira na da Ɗanbaki suke cewa, kuma har yau mutanen garin sun riƙe Ɗanbaki. Da muna bincike muna bincike nan wajen Ɗanbaki, sai rubutun na zanen Hausa sai ya mana kwatancen wani gari wanda ake ce ma Ɗan Karwa. Kuma a cikin zanen na mutanen Misira suna zancen Ɗan Karwa. Sai muka tai can Ɗan Karwa, tsakanin da ita da piramidkin Ɗanbaki ko kuma da dumar Ɗanbaki kamar kilo 7 dai za a ci. Da mun ka tafi can duk gashi nan kasusuwa ne, gawawwaki gawawwaki na mutanen da, ga su manya-manya dogaye, mutane sun kai metar 10 tsayinsu. Akwai masu metar 10, akwai masu metar 7, akwai masu metar 3.5, duk dogage ne a nan Ɗan Karwa. Kenan abin da su an ga littattafai sun ka faɗi, nan aka yi farkon duniya. Kuma da baya catastrophe, wa'ansu bala'o'i don ka yawa da baya a ƙarshe shine shahe duka abubuwan da mun ka sani yau. Amma Rubutu ya tabbatar mana da lalle kam a Damagaran mutanen farko suka fara hitawa.
Malam Abashe, wani mafade a masarautar garin Turmini, na daga cikin shaidun gani da ido a aikin tono kasusuwan Samudawan da Maitre Sule Garba ya yi a yankin na Ɗanbaki.
In sha mu Allahu, dan ni kaka ne, ni gano ne ba jiyo ba, ni da kaina muka je can garin ana ce mishi ɗan karho, muka je wurin makwantai makwantai ne, gashi nan zaka gani wani makwantan ma zaka gan shi kasusuwan, gashi wani zaka gani kai ne ma gashi da haƙoran shi. To sai ya sa muka tona, dan akwai wanda muka tona ya mita 5, kamar caye mana ma yaro ne wannan. Ni a ranar ma sai dai abin ya bani mamaki, wannan a ɗan karho ne muka je, kuma muka je nan garin Kona mu shi kuma nan ana samun sambol su wani maciji, shi ma skelet kin shi ne, shi ma wannan aka yi, shi ma anan akwai mutanen, shi ma ana karta su ma ana samun irin mutanen. Za ka ga siririn kashin zat ya abin da kawai gashi mutum ne zat da gwiwar shi da komi, in kai ne za ka ga kai kin za ka ga, amma kamar zai ba irin ta mutanen mu ba ne ta yanzu, tsakani da Allah.
To sai dai tun bayan da ya sanar da sakamakon wannan bincike nasa, Maitre Sule Garba ya fuskanci ƙalubale daga wasu masana a jamhuriyar ta Nijar, waɗanda suka bayyana cewa a zahiri dalar dutsen da yake ikirarin ganowa tilin dutse ne kawai irin waɗanda ake samu kusan ko'ina a faɗin duniya. Sai dai masanin ya yi ta mayar da martani tare da ma neman shigowar manyan masana na duniya kan ilimin Misrawan da domin raba musu gardama akan wannan batu.
To Salmanu, biyo bayan cece kucen da ya taso kan batun wannan bincike da Maitre Sule Garba ya yi ne shugaban ƙasar Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou, wanda tun farko ya kawo goyon bayansa ga masanin, ya sa aka gayyato ƙwararrun masana ilimin tarihin Misrawan da na duniya domin ganewa idanunsu wannan firamid da kuma bayyana matsayinsu a kai. Dr. Robert M. Scott na cibiyar binciken tarihin rayuwar ɗan Adam ta Jami'ar Boston a Amurka da Sydney Davis na cibiyar binciken tarihin Afirka da ke a Jami'ar Boston na daga cikin ƙwararrun da suka amsa wannan kira. Bayan kuma sun ziyarci dalar dutsen ta garin Ɗanbaki tare da gudanar da bincike a kanta, suka rubuta wani rahoto inda suka tabbatar da hancin wannan bincike na Maitre Sule Garba, kamar da yadda shi Dr. Sydney Davis ya tabbatarwa tashar DW.
The site is something that was discovered.
Tsohon wurin tarihin da muka yi bincike a kai, Maitre Sule Garba ne ya gano shi sanadiyar nazarin da yake yi akan alƙaluman rubuce-rubucen Larabawan Misrawan da, wanda suka ba shi dama ya gano wannan wurin tarihin da ke garin Ɗanbaki a yankin Zindar. Dangane da bincike-binciken da muka yi, ya nuna mana cewa ɗan adam ya taɓa yin wata mu'amala a wurin da suka haɗa da gine-gine, cikin su har da wata dalar dutse wato pyramid makamacin wadda ke da akwai a ƙasar Masar. Sana kuma mun samu wasu abubuwa da ke nuna cewa mutane sun taɓa zama a wannan wurin.
Sai da kuma Dr. Sydney Davis na Jami'ar Boston a Amurka ya ce akwai bambanci tsakanin wannan dalar dutse ta Ɗanbaki da waɗanda ake gani a yau a ƙasar Masar, inda ya ƙarin bayani yana mai cewa.
This is Neolithic. It's older.
Dalar dutsen da muka samu a garin na Ɗanbaki daɗaɗɗiya ce idan aka haɗa ta da wadda ke a ƙasar Masar ɗin. Wannan ta fi waccan ta ƙasar Masar ɗin tsufa da ake mance za ta iya kai kimanin shekaru 4,000, wani ke nuna cewa dalar da aka samu a Zandar ta ɗaramma wadda ke can ƙasar Masar, saboda wadda muka samu Zandar tsohon gini ne idan aka haɗa shi da na Masar ɗin wanda aka yi a zamanance a wancan lokacin. To Gazali, yanzu haka dai ba jami'o'in Amurka ba ne kawai suka bayyana sha'awarsu akan wannan bincike na Maitre Sule Garba. Jami'ar Bayero ta Kanon Dabo a tarayyar Najeriya na da cikin jami'o'in Afirka da suka aika masana har ya zuwa wajen dalar dutsen ta Ɗan Baki, tare da magayyato masanin Maitre Sule Garba har jami'ar ta Kano domin gabatar da muƙala kan bincike-binciken nasa. Farfesa Sammani Sani, tsohon daraktan sashen nazarin harsunan Afirka a jami'ar ta Bayero, ya bayyana dalilin su na bayyana sha'awarsu akan wannan bincike duba da irin alfanunsa.
Dama can tun kafin ma shi wannan malamin ya zo, su wato wajen labarin ƙasa, wato geography department, sun san da wannan zancen, har sun aika ma ɗalibai su je su gani, ɗauki hotuna da sauransu. To da ya tashi aka ce ya shi ya je ya bincike ya zo, to mu sai muka rungumi abin saboda yana da muhimmanci, saboda tunda dama da akwai masu zaton cewa Hausawa suna da dangantaka da Fir'aunawa.
Saboda haka sai muka ga wannan, in dai aka tabbatar da wannan, wannan ba ƙaramar hujja ba ce ta tabbatar da wannan magana da ake yawan yi. Saboda haka shi sa mu ma muka ce muka rungume su, muka ce su zo su mana bayani. Ya zo kuma ya yi bayani, masu tambayi suka masa tambaya, masu tadiki suka masa tadiki. Saboda haka a gaskiya in dai aka tabbatar da wannan abun, kaga tarihi shi ma dole dole sai ya canza da sauransu. Abu ne wanda ke yanzu ana bincike ne, bincike ake yi taran za a kai ga gaci cewa wannan abun ya tabbata ko bai tabbata ba. Sashen tarihi ma suna da sha'awar wannan abubuwan. Kaga guri uku kenan a jami'an mu, da akwai nan cibiyar mu ta nazarin harsunan Najeriya, da akwai kuma sashen tarihi, da akwai kuma sashen labarin kasa wato geography. Duk suna da sha'awa a wannan harkar.
Maitre Sule Garba ya bayyana cewa wannan tarihi na tushen Misrawan da daga Damagaram tarihi ne da manyan masanan duniya da dama suka sani, da amma ya ce suke ɓoyewa a bisa waɗansu dalilai, domin a cewarsa hatta taswirar jihar Damagaram da ke akwai a babbar taswirar ƙasar Nijar ta wannan zamani na da alaƙa da tarihin na Misrawan da.
In ka ɗauki yanzu kartikin Damagaram a Niger, wannan karta ta Damagaram tun lokacin Misira danda wannan kartikin akwai ta. Nan sun ka gwada wannan kartikin ita ce sunanta Damagaram. Duma ce kuma da garu yana kewaye da ita. Kenan wanda sun ka zo sun ka yanka Niger suka yi wanga karta Damagaram suna da wanga labari. In ka tafi ƙasar Misira akwai wani ɗaki irin na tarihi, in ka shiga kana ganin hoton saniya da aka yi babba, kuma ga kartikin Zandar a daidai cikinta. To wannan kartikin ta saniya da ita ce aka yi zanen kartikin Niger, kuma Damagaram tana tsakiya. Kenan wannan abin tarihin na mutanen da ne suka ɗauko suka sake maidawa, amma sun ka ɓoye sun kai shuru da zancen tunda ba a san zancen. To yau ni in Allah ya sa gwamnati ta amince, mu muna iya sake aiki mu maido duk wa'annan abubuwan na da duka za mu gwada wadda Damagaram take da, tunda yanzu ni ina karanta wannan rubutun nasu daga alif har ƙarshe. In dai bisan rubutun na Misira hieroglyph, kowane ne kowane irin mai ilimi ya zo, ni ina iya goga da shi.
Koma dai mi ake ciki, Dr. Sidney Davis, masani kan ilimin tarihin Misrawa da rubuce-rubucensu, ya ce akwai ƙamshin gaskiya fiye da kima dangane da wannan bincike na Maitre Sule Garba, wanda ya ce idan har ya tabbata, to kuwa zai haifar da wani juyin juya hali a game da tarihin Afirka da ma na duniya baki ɗaya, a game da asalin ɗan adam da rayuwarsa a duniya, inda ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
The discovery of this structure is one of many discoveries that point to the origin of human civilization, if not the origin of human evolution or evolvement in West Africa.
Wannan dalar dutsen da aka samu a Zandar na zama ɗaya daga cikin abubuwan tarihi da yawa da aka gano da ke nuni da cewa akwai bambanci tsakanin asalin samuwar ɗan adam a yammacin nahiyar Afirka da kuma lokacin da ya fara wayewa dangane da zamantakewa ta yau da kullum.
That is the importance and the significance of this discovery, along with others.
Wannan shine abu mai matuƙar muhimmanci da kuma za a baiwa kulawa dangane da wannan lamari.
Not the only discovery that points to origins of civilization, world
Hakan kuma na nuni da cewa tarihin ɗan adam da ma wayewarsa ya samo asali ne daga yammacin Afirka, wanda ya tura tsohon tarihin cewa wayewa da asalin ɗan adam da kuma tarihin shi baki ɗaya ya fara ne daga gabacin nahiyar.
having its
Idan hakan ta tabbata, zai matuƙar canza tarihin nahiyar Afirka baki ɗaya. Bil asali dama tarihin ɗan adam ya samo asali ne daga nahiyar Afirka gaba ɗaya. Misali, tarihi na cewa an samu kayayyakin tarihi da suka hada da ƙasusuwan mutane da suka fara daga siffar birai a gabacin nahiyar Afirka da ke nuni da cewa gabacin Afirka nan ne asalin ɗan adam kimanin shekaru 2500 kenan. Sai dai wannan sabon binciken da muka samu a Zandar na nuni da cewa shekarun sun zarta haka.
We have found human remains, and we have found what we have been looking at in the past with respect to East Africa.
Muna da hujjoji na daga ababen da muka yi bincike a kai na ƙasusuwan matacci da muka samu a wurin da kuma wasu kayayyakin tarihi da aka kista shekarunsu sun zarce shekaru 4000.
So now the focus of attention with regard to human involvement, human civilization, and so on, has now made a transition from East Africa to West Africa, where we hope to find more evidence of our thesis.
To kaga zai canza tarihin da aka sani dangane da asalin ɗan adam a nahiyar Afirka, kuma muna fatan mu sake samun wasu ƙwararan shaidu akan hakan. To Gazali, yanzu dai a daidai lokacin da Maitre Sule Garba da sauran masana ke ci gaba da zurfafa bincike kan wannan aiki na dalar dutse da ke garin Ɗanbaki, wadda masanin ya ce tana kunshe da kayayyakin zinari sama da 40,000 a cikinta. Masana da sauran jama'a sun zura ido domin su ga yadda sakamakon binciken na ƙarshe zai kasance, musamman ma a game da littattafan sabuwar tarjama ta rubutun Misrawan da wacce Maitre Sule Garba kenan yana yi da nufin tabbatar da cewa rubutun Misrawan da shine rubutun Hausawa na asali, kana Misrawan da na magana ne cikin harshen Hausa kawai.
To masauraro, da haka ne kuma shirin hantsi na wannan karo ya kammala. A madadin
Shehu Salmanu
da sauran abokanan aiki da kuka ji muryoyinsu, musamman wakilinmu na birnin Yamai Salisu Bukari wanda ya tallafawa shirin ya zo muku. Naku Gazali Abdu Tasawa ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn.